أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. قال رضي الله عنه: وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو أن النبي صلى الله عليه وسلم، كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد، يعني في القبر، ثم يقول: أيهما أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. رواه البخاري. Har ila yau dai yana mana magana akan ƙaddama wanda suke kan wanda suka fi sanin Alƙur'ani mai girma, wanda suka karanta shi, suka haddace shi, suka san ma'anonin shi, suka san tafsirin shi, suka kasance ba daga cikin masu mujafa nashi ba, suka kasance masu riko da shi, masu yin ambato da shi, masu karanta shi a koda yaushe. To wannan ana kaddama su akan waninsu. Kamar yadda ya mana bayani a baya, ko da a sallah ne ana kaddama mafi sanin Alkur'ani mai girma. To a nan ya zo yake ba mu labarin yadda ake binne mutane a gazuwa ta Uhud, kuma isharar manzo ya take a wannan gazuwan. Gazuwa ta Uhud gazuwa ce wanda ta zo shekara na uku bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ranar 7 ga watan Shawwal daga cikin shekara na uku na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma sanadiyanta abu ne wanda yake ma'ruf, abu ne wanda yake sananne dalilinta. Kasancewan musulmai sun ci galaba a gazuwa ta Badr, shine Ƙuraishawa suka nemi su ɗauki fansa. Sun nemi su ɗauki fansa saboda mai sa? Saboda rihla, saboda tijaransu ya dunkulu ne akan tijara guda biyu, rihlatar shita'i wa saif. Kuma rihlatar shita'i wa saif ɗin nan suna ɗaukan kayan kasuwancinsu ne akan daga Yaman ko kuma daga can Aradi Sham, wanda yanzu dai sun hada dai da Suriya da Lebanon da Falastin, wajajen nan kenan. Abin da suka ɗauka daga Yaman za su kai shi Aradi Sham ne, abin da suka ɗauka daga Aradi Sham kuma za su kai shi zuwa Yaman. To suna da hanya na kasuwa wanda dole sai sun bi ta ita, wanda kuma nasarar musulmai a gazuwa ta Badr zai sa hanyar nan ta kasance a hannunsu. To saboda haka suka ji tsoron wannan. Na biyu kuma darajansu da haimana nasu da haiba nasu, kwarjininsu ga baki ɗaya ya sauka a idon kabilun Larabawa, kasancewa musulmai sun ci nasara a kansu. Na uku kuma suna jin tsoron daula ta musulunci ta kasance mai faɗa a ji. Saboda haka tun da dai daraja da kuma ɗaukaka da kwarjininsu ya hau bayan cin galaba a gazuwa ta Uhud, sai suka yi tunanin lalle ya kamata su fita su ɗau fansa. To daga cikin wanda suka je suka samu Aba Sufyan a cikin Qurayshawa akwai Safwan bin Umayya da kuma Ikrima ɗan Aba Jahal da kuma Abdullahi bin Rabi'a. Suka je suka sami Aba Sufyan, suka nemi daga wajensa ya ba su bida'a nasa na shekaran, abunda zai ci riba da shi ko kuma abunda zai juya na wancan fita a shita take ko a saif take, ya ba su ita domin su yi amfani da ita don su ɗauki fansa kan musulmai.
Kuma kimanta ya kai kusan 50,000 na dinar. To a nan ya yarda musu, suka nemi daga cikin ahal Tuhama, mazauna Tuhama, mutan Tuhama, da kuma Bani Kinana, da kuma wasu daga Ahbash, suka tattara su. Bayan suka tattara su, suka nemi agaji kuma daga wasu kabilu na Larabawa akan abun da suka bashi sunan hatsari da yake fuskantar su, wato girman daula ta musulunci. Sun tara raƙuma kusan 3,000 da kuma 15, da kuma dawaki kusan 200. Kana sun aje wato fursan, jarumai da za su fita filin daga, za su fita yaƙi da su, kusan mutum 3,000. Banda haka sun ɗauki mata kusan 15 wanda za su kasance masu musu kirari, don me? Don su ɗauki ɗamara da gaske, masu tuna musu abin da ya faru da su a gazuwa ta Uhud, masu tuna musu cewa su kasance masu fansa. Aba Sufyan shi ya kasance mai idaran wannan harka ɗin gabaki ɗaya, wato shine in charge gabaki ɗaya akan abin da ya shafi yaƙin dai in general. Sai bayansa Khalid bin Walid, shi aka aje shi jagora akan fitan, jagoran mayaka ɗin. Sai kuma Ikrima ya kasance mataimaki mai bashi shawara cikin tafiya. Aka kama hanya aka tafi. Sayyidina Aba Sufyan ya nemi Sayyidina Abbas, ammin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya fita tare da su, kasancewa lokacin shi bai hijira ba. Amma Sayyidina Abbas ya ƙi ya fita da su, kuma ya tura wa manzo sallallahu alaihi wasallama a sirrance hatsari da yake fuskantar bayin Allah muminai. To a nan bayan haka Allah ya nuna wa manzo sallallahu alaihi wasallama abin da zai wakana a mafarki. Aka yi tsari mai kyau. Daga cikin tsari da aka yi, an tsare Madina. Bayan an tsare Madina, inda ya zai zama mahaɗansu, inda za su gamu ɗin nan, ya kasance Uhudu ɗin ne. Uhudu kuma an bata wannan sunan saboda Jabal Uhud da yake guri. Duk dai lokacin da Allah ya rubuta mana, Allah ya rubuta ‘yan uwa ziyara, ana ziyartan wajen a Madina. To kaga sai aka baiwa wajen sunan Uhud, kasancewan wannan dutse na Uhudu yana gurin. Bayansa manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsara yadda za a tafi. Daga cikin abin da aka tsara akwai masu harbi da mashi, wanda an aje su a sama inda za su kalli duk wanda ya tunkaro gurin ko kuma ya tunkaro rundunar musulmai, ko kuma wanda suka fuskance su daga cikin wannan Qurayshawan nan. Amma an aje su bisa umarni na manzo sallallahu alaihi wasallama cewa kada su bar wannan gurin nan sai da izinin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ko an ce musu an ci galaba ne, ko an ce musu an ci nasara ne, ko me ya wakana, ba su ba sauka daga wannan gurin, Allahumma illa face da izinin manzo sallallahu alaihi wasallama. Su kuma wannan wanda yake riƙe da wannan shine Abdullah ibn Jubair, shine yake wato jagora akan wannan wanda suke saman dutse. Sai kuma daga cikin wanda suke kariya, wato suka kasance wato a kewaye da manzo ko kuma a bayan manzo, wanda suka kasance masu tsaro a wannan lokacin, akwai Sa'ad bin Mu'az, akwai Sa'ad bin Ubada, akwai kuma Usaid bin Hudair. Su ma suna cikin wanda suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. Musulmai adadinsu a lokacin 1,000 ne. Su kuma Ƙuraishawa sun fita da runduna wanda tana da wato sojoji kusan mutum 3,000. Daga cikin musulmai akwai 300 da suka yi insihabi, wato wanda suka janye. Bi ma'ana abun da suka rage cikin musulmai a wancan lokacin 700 ne muqabil mutane 3,000 na Qurayshawa. To kun ga akwai rata.
To daga cikin abun da ya wakana a wannan ghazwa, daga cikin abun da ya faru cikin wannan ghazwa shine an zo an yi shelan cewa kan wannan shelan Ƙuraishawa sun ga abin da suka gani na jarumta na musulmai, wanda ya sa suka ɗan janye baya. Janyewansu bayan nan ya sa wasu daga cikin musulmai sun zata cewa guduwa suka yi kuma an ci galaba, an ci nasara. Da jin haka, wanda suke sama, wanda suke kan wato inda yake da tudu, wanda aka ba su umarni cewa kada su sauka sai sun samu izini daga manzo sallallahu alaihi wasallama, sai suka gudo ƙasa domin su kasance wato na farko wajen samun ganima. To dan fa Quraisha wannan sai suka dawo. Dama alharbu khud'a, dama a cikin yaƙi akwai yaudara. To zuwan sunan sai ɗaya daga cikin kuffarawa Quraishawa, Abdullahi bin Qumai'a ko Kami'a, ya je Allaisi, shi yayi ƙoƙarin wato ya je ya sami manzo sallallahu alaihi wasallama ya kai hari dai a taƙaice. To anan a lokacin da yake kai harin sannan, da yawa daga cikin sahabbai, duk da ma cewa an soka ana cikin murna, sai Quraishawa suka zo suka auka, sai wasu suka yi insihabi. Duk da ma an yi insihabi, ɗaiɗaikun sahabbai suka nemi inda manzo sallallahu alaihi wasallama yake, suka zo suka kewaye. Ana ta jifa da mashi, ana jifa da mashi, yana samun wannan wanda suke kewaye da manzo sallallahu alaihi wasallama. A lokacin an zubar da mutum kusan bakwai. To Mus'ab bin Umair shi ma yana cikin wanda suke kare manzo, suke tsaya domin tsaro. To anan sallallahu alaihi wasallam ta anan sai shi wannan Abdullahi bin Qumai'a ɗin nan ya tashi ya soki Mus'ab bin Umair. Sai a zaton shi ya zata cewa shi ya yi hakan ne akan manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan sai aka ji wani murya wanda ba a iya an tantance waye ne ya fada ba, wasu sun kawo sunaye, amma kuma an shaharantar da ita da irin murya na shaidan ko kuma ifu na shaidan, wanda ya yi ifu da cewa an kashe manzo sallallahu alaihi wasallama ne. To wannan yasa sahabbai suka shiga cikin wani yanayi, domin babu abin da suke da shi fiye da manzo sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. To da jin haka sai suka samu karaya, suka ji ma duniyan ma ta ƙare, komi ma ya ƙare. To kaga abu biyu yasa aka yi hasara na wannan ghazwa ta Uhud ɗin nan. Daga cikin abu biyu, da abu na farko shine rashin bin umarni na manzo sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma shine ƙarya da aka musu cewa an kashe manzo sallallahu alaihi wasallama, sai aka samu karaya. Da aka samu karaya, sai arna suka zo suka yi abin da suka yi. A taƙaice an kashe mutum 70 daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikinsu akwai Sayyidina Hamza, ammi na manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai Mus'ab bin Umair, akwai Abdullahi ibn Jahsh. Gabaki ɗayansu suna cikin muhajirawa, wato an kashe muhajirawa da Ansarawa da dama ciki, adadinsu wanda suka rasu a cikin wannan ghazwa din 70. Daga Qurayshawa kuma wanda suka rasu kusan 20, suka mutu kusan 20 da wani abu. Darussa da za a ɗauka cikin ghazwa ta Uhud. A cikin halin da ake ciki, akwai matan da an kashe mata baba, an kashe ƙaninta, an kashe ɗanta. Da ta zo aka ba ta labarin haka, sai ta zo take tambayan ‘yan uwanta sahabbai, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Aka ce da ita, ai manzo sallallahu alaihi wasallama yana nan lafiya. Ta ce yana nan lafiya? Aka ce yana nan lafiya. Sai ta ce alhamdulillahi, ai babu musiba da ta kai musiban a ce baka nan, in dai kai kana nan kowace musiba kaɗan take, hayyina take, ba ta kai komi ba. To kaga yanayin yadda sahabbai suke. To daga darussa da za a fahimta a ghazwa ta Uhud shine babu abun da kake da shi kamar manzonka sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai da aka ce musu an rasa manzo, to sun rasa samun sukuni, kuma sun rasa samun wato himma da zai cire su cikin wannan yaƙin. Sun shiga cikin karaya na gaske. Daga cikin darussa da za mu fahimta a ghazwa ta Uhud shine wannan ghazwan an yi hasaranta bisa wato rashin, wato bisa bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da ka kasance mai nesanta daga umarninsa, to lalle hasaranka babba take. In ka nesanta daga umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, za ka yi hasara na kin karawa. Lokacin da kuma ka kasance mai riko da umarninsa, to lalle ka samu mafita, ka samu nasara, kuma ka samu falahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To yana ba da labari Jabir, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ghazwa ta Uhud, kana yajma'u bainar rajulaini min qatla Uhudin, yana hada mutum biyu zuwa mutum uku daga cikin waɗanda suka rasu a ghazwa ta Uhud, yani fil qabr, a cikin kabari ɗaya. Me yasa? Saboda adadin mutane da suka rasu a wannan ghazwan yayi yawa, shi yasa za a tona kabari babba sai a sa mutum biyu zuwa uku. Thumma yaqulu, a lokacin da yake sa su ma, manzo sallallahu alaihi wa sallama yana tambaya yana cewa, ayyuhuma aktharu akhadhan lil qur'ani, cikin sunan wane ne yafi riko da alqur'ani, wane ne yafi haddan alqur'ani, wane ne yafi sanin alqur'ani cikin biyu da za a saka cikin kabarin nan? Idan an ce wane, in an mashi isharan wane, fa idza ushira lahu ila ahadihima, idan an masa ishara ɗayan su shine mafi sanin alqur'ani, qaddamahu fil lahdi, zai gabatar da shi wajen saka shi cikin kabari. Wato wannan yana nuna daraja da kimantawa da kuma ba da wato girmamawa ga mahaddacin alkur'ani mai girma. Kaga idan ka ji haka, lalle za ka gane akwai aiki a gabanka in kai ba mahaddaci ba ne, kuma za ka fahimci cewa akwai aiki a gabanka har wa yau in ka kasance mahaddaci ne. In ka kasance ba mahaddaci ba, aikin da yake gabanka shine ka kama wannan hanyar domin ka samu wannan falalan. Kar ka ga wannan ya faru a duniya, a can lahira ma hakan zai faru. Su wannan masu riko da ita, masu hadda da ita, masu aiki da ita, masu amfana da ita, masu fahimtanta, su ne za a kaddamar da su a can ɗin ma. Dan duk wanda ya samu kamala shine wanda ya tafi a bisa nahajin Alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ko ba haka ba? Yana kira ne kuma yana shiryantarwa ne zuwa abun da ya daidaitu, kuma babu abun da za ka samu wanda ya daidaita fiye da abun da ya zo cikin wannan Alkur'ani. Shi yasa za ka ga aka ce maka siffofi da ɗabi'u da halayya na manzo sallallahu alaihi wasallama ma gabaki ɗaya ɗabi'u ne da halayya da ya zo cikin Alkur'ani mai girma. Wato shine kundi da baka da wani kundi fiye da shi. Saboda haka ka yi riko da shi, in kai mahaddaci ne, ka yi riko da shi hannu biyu, kada ta kubuce maka. In kai mahaddaci ne, ka yi riko da shi a safiyanka, a yammacinka, a darenka. Kai ka yi ƙoƙari ma hiranka da Alƙur'ani ya kasance ya fi hiranka da kalamai wanda suke naka ne na mutum. Idan ka samu haka, lalle ka samu riban komi kuma ka samu abun da ake buƙata. Kada a ce an ƙirga darare da kai amfani da wannan Alkur'ani a zamanka na mahaddaci, a ga dararen da a ga yawan barcinka ya fi yawan karatunka Alkur'ani, ko kuma a ga yawan hiranka ya fi yawan karatunka Alkur'ani, lalle akwai kunya cikin tafiyan. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito hakan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: arani fil manami atasawwaku bisiwakin فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر، فناولت السواك الأصغر فقيل لي: كبر، فدفعته إلى الأكبر منهما. رواه مسلم مسندا والبخاري تعليقا. To, Abdullahi ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce, Manzon Allah, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labarin wani mafarki da yayi. Kuma mafarki na annabawa ba kaman mafarki na sauran mutane yake ba. Wato mafarkinsu abu ne wanda yake gaske, abu ne wanda babu wasa a ciki. Idan mun duba cikin Alkur'ani mai girma, za mu ga Sayyidina Ibrahim cikin kissansa, za mu ga yadda ya ga mafarki kuma ya tashi aiwata wannan mafarkin nan bisa cewa mafarkinsu umarni ne. Abin da ya zo a cikin umarni ne masu aiwatawa suke, don mafarkinsu ba ƙarya yake ba, mafarki ne na gaskiya. To kaga a nan manzo yana bai wa sahabbansa labarin abin da ya gani a mafarki, kuma asali ma a can ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, wato ubangijinsa shi an mai masa ladabi, shi ya ɗauki nauyin ladabinsa, ko ba haka ba? Wa ahsana ta'dibi, kuma ya kyautata ladabta sa, babu ladabi da ya wuce ladabi da za a samu daga wajen Ubangiji Ta'ala. To nashi direct daga Allah yake, sawa'un an tariqi alwahyi min Jibril alaihi salam, ko sawa'un an tariqi ar-ru'a, ko kuma sawa'un da wasu turuq da ba a sani ba. Kaga akwai su Isra da Mi'raj, inda ya kasance ya ji daga ubangijinsa, ba kamar wato ya ji daga ubangijinsa, wato hanyoyin da yawa suke. Yace arani fil manami atasawwaku bi siwakin فجاءني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فناولت السواك الأصغر فقيل لي كبر فدفعته إلى الأكبر منهما. Yace na gani cikin mafarki ina siwaki, faja'ani rajulani, sai mutane biyu suka zo bini, ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗayansu babba yake daga ɗayan, bi ma'ana ɗaya ƙarami yake daga ɗayan. Fanawaltu siwak al-asghar, sai na ba da ashwakin nan ga ƙarami a cikin su. Faqila li, sai aka je da ni, kabbir, wato ka baiwa babban, wato a'a, ka baiwa babban mana. Fadafatuhu ila al-akbar, sai na bai da shi ma babban a cikin su. Rawahu Muslim musnadan wal Bukhari ta'liqan. Wato Muslim ya rawaito shi musnadan, wal Bukhari kuma ya rawaito shi mu'allakan. Shi a cikin riwaya akwai lokacin da za a yi isqatin rawi, ina fata an gane, ko kuma akwai lokacin da za a yi rawaito, za a yi isqatin rawi sai a asnada shi ma wani. Kamar misalinsa shine kaga Imam Ahmad bin Hanbal bai haɗu da Imam Malik ba, ina fata an gane wannan. Muna magana ne a cikin usul al-hadis, mustalah al-hadis. Imam Ahmad bin Hanbal shi ya doka daga Imam Shafi'i ne, amma idan ka ji Imam Ahmad bin Hanbal ya ce maka direct, ya ce maka an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar, to kaga ya asqata wane ne a nan? Ya asqata Imam Shafi'i a nan. To kaga yayi wato an yi isqatin ɗaya daga cikin wato awwalus sanad, ina fata an gane. Sai kuma al-mu'allaq, shi ma an yi magana da yawa akan shi, duka dai abu ne da ya shafi mustalah al-hadis, za mu zo kan shi insha Allah. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama inna min ijlalillahi ta'ala Ikrama dhi shaybati al-muslim wa hamil al-qur'ani ghayr al-ghali fihi wal jafi anhu wa Ikrama dhi sultani al-muqsiti. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud. Abi Musa, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ijlalillahi ta'ala Ikrama dhi shaybatil muslim, daga cikin wato girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala a girmama zishaiba, wato ma'aboci furfura, ko kuma a girmama ma'aboci tsufa, wa hamilil qur'ani ghairil ghali fihi, Da kuma wanda yake ɗauke da Alƙur'ani, wato masanin Alƙur'ani, makarancinsa, masaninsa da fannoninsa, ghairil ghali fihi, ba wai wanda yake ghalawa da tashaddudi a kansa ba. Kuma mun yi magana akan tashaddudi da ghulu a hadisai da suka zo a baya. Wal jafi anhu, aljafi shine wanda ya haddace Qur'ani, makaranci ne na Alƙur'ani, amma bai tilawanta, ko kuma ya nesanci wannan Alƙur'ani. Shin nesanta ne da ya shafi aiki da shi, ko kuma nesanta na tilawa, baya aiki da shi? To kaga wannan ya zama jafi kenan. Ga kai ga kiran Allah, ga kai ga dalilai tattare da kai, kai ne da burhan, kai ne da hujjoji, amma kuma hujjojin nan baka sha daga gare su ba, yaushe zaka shayar da wasu? Kaga kai baka amfana da su ba, ga amfani dab da kai, amma kuma baka amfana da hakan ba. Kamar a ce ne mutumin da yana gefen kogi amma ba wanda ya kai shi jin ruwa. To kaga lallai akwai matsala. To kaga aljafi anil Qur'an, wato ana magana akan yana daga girmama Allah, girmama hamilul Qur'ani, mai riko da Alqur'ani, mai aiki da shi, mahaddacinsa, masaninsa, yana daga girmama Allah girmama sa. Amma kuma a nan aka yi istisna'in banda mai guluwi, mai tashaddudi kenan, banda kuma wanda ya kasance tariku lil Qur'an aljafi, ko kuma allazi la ya'malu bi hadha alquran wala yatluhu, wanda ya nisanta da shi, duka dai zai shiga ciki. Wa ikrama dis sultani almuqsiti, sannan kuma yana daga girmama Allah, girmama jagora adili mai aiki da umarni na Ubangiji Ta'ala, mai aiki da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Adalcinsa da bin umarninsa ya kasance sharadin girmama shi da kuma akrama shi. To kaga a nan ma ana nuna maka falalan girmama mutanen da suke da sila da Alkur'ani mai girma, mutanen da suke da sila da da'ar Allah Ta'ala, kuma mutanen da Allah ya ba su girma, wato wanda alamun tsufa ya bayyana da su. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. وفي رواية لأبي داود: حق كبيرنا. Amr ibn Shu'aib ya karbo daga babansa, ya karbo daga kakansa, wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya nuna cewa mutum mumini ana so ya kasance mai baiwa 'ya'yansa kamar yadda ya karɓa daga wajen iyayensa. Abin da ka samu na nagarta, abin da ka samu na nasihohi, kamata yi ka isarwa 'ya'yanka. Kada ka bar su mafina-finai, kada ka bar su masiris, kada ka bar su ma mutane a waje, kada ka bar su ma wayoyinsu, kada ka bar su ma tunaninsu. Za ka ga yaro ya zonna yana ta tunani, bai san ina ma zai dosa ba. Zuciyan shi ya cika da wannan, da son wannan duniyan nan, kamar in ya rasa ta ya rasa komai, babu wata duniyan a gaba can, wato babu lahira. To kaga wannan kuskure ne. Saboda haka a zamanka na magidanci, ka baiwa 'ya'yanka lokuta, ka sanar da su abin da ya dace. Ka baiwa iyalinka lokuta, ka sanar da su abin da ya dace. Ba a hana su su yi aiki da wayoyinsu ba. A kafofin sada zumunta akwai abun kirki, akwai kuma abun da ya nisanta daga nagartan. Sai kai ka zama musu jagora wajen tantance musu inda za su dosa. In ba haka ba, za ka ƙyale su ne, kai kana cikin gida amma kuma tarbiyansu yana waje. To yau ko Turawa sun yi tsari daban-daban na batar da samarin musulmai, wanda kana cikin gidanka ana aje su a wata manhaji, kana cikin gidanka ana aje su a wani hanya, suna cikin gida tare da kai amma kuma Jagorci baya hannunka, jagorci yana can garin Turai. To kaga wannan hatsari ne, kuma wannan fitina ne. Sai ka ga mutum a zamani, a ce mu a da al'ada ma ta zama ta cakudu da addini, yadda al'ada ta ɗeba daga addini. Za ka ga idan kana cin abinci, kana kowaye ya san cewa lalle ka ci da hannun dama ne. Amma yanzu sai ka ga samari suna ci da hannun hagu, saboda sun gani a wajen Turawa kuma suna gani wayewa ne. Kaga in ka tashi aure, ba wanda yake neman ya sahabbai suka yi nasu. Kowaye yana so ya ƙofa yadda Turawa suka yi nasu. Sai a je a yi abin da za a yi, a ƙarshe kuma ba za a ji daɗin zaman ba ma, ba a san yadda za a yi a yi zamantakewan ba. A can za ka ga alakan, wato alaka na tsakanin, wato na sirkintaka, alaka ce wanda tana da ƙarfi sosai. Lokacin da ka tashi za ka yi auren nan, za ka ga suna tunatar maka yadda ake zamantakewa, suna baka kiman gida da kuka hadu da su, suna gaya muku silan da yake tsakaninku. Mun karanta a baya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nasiha akan ahlu Masar, saboda akwai sirkantaka tsakaninsu, ko ba haka ba? Kuma akwai jini da yake tsakaninsu, dangantaka, zumuntaka, ko ba haka ba? To kaga a nan mutum ya yi aure ma bai san wannan kiman ba, to ina zamantakewan za ta yi daɗi? Kuma dalilai da suka kawo haka, saboda abun da muka saka kanmu ne. Sai ka ga fina-finai na Turawa 100, amma baka ga cewa dangin iyalinka ‘yan uwa ne gare ka ba, baka ga kuma dangin kai danginka ‘yan uwa ne ga iyalinka a cikin fina-finansu ba, ko suna kawowa? To kaga ba a kawo zancen nan. Sai ka ga fina-finai na garurukan musulmai da yawa. In kana ganin fina-finan nan, sai a kawo maka hasken rana lokacin da take buduwa, misalin cewa safiya ta yi. Sai ka ga mutum ya tashi, amma ba za ka ga lokacin da an kawo maka yana alwala ko kuma ya yi yunkurin zuwa sallan asuba ba. Asali ma sai da rana ta fito ma ya tashi, kamar ana gaya mutane ga yanayin yadda rayuwar take. Amma fina-finai ne na garurukan musulmai, za ka samu wasu su ma na garurukan Larabawa ne. To kaga su wannan masu nesantarwa ne. In za ka gani, in dai ka mallaki hankalinka, to sani cewa tatsuniya ne ka ji ka bari a gurin. Amma in ka ɗauki wannan shi ne abin da za ka tarbiyyantar da 'ya'yanka ko za ka tarbiyyantar da kanka, to lallai ka yi mantuwa babba. Za ka yi ta yi kuma za ka tafi a baro ka ne. Ai babu abun da ya wuce abun da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma ba za ka samu fiye da haka ba. Muntahar hikima dai yana bisa abun da ya zo daga gare shi, tacecce, tsarkakakke, mai haske, kuma mai ɗaukakawa, mai darajantawa. Duk wanda ya bi shi ma ya kasance a cikin wato tafiya mai madalla. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Sai a nan yake cewa ya karɓa daga wajen babansa, babansa ya karɓa daga wajen kakansa wanda sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara musu gabaki ɗaya yarda. Ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: laysa minna man lam yarham saghirana. Baya daga cikinmu wanda bai jinkan ƙaraminmu ba, wa ya'rif sharafa kabirana, kuma ya girmama ko kuma ya san mutuncin babba wanda ya manyanta cikinmu. Kalimar laisa minna ɗin nan kalima ce babba. Shin laisa minna ɗin nan wato baya daga cikinmu wanda suka samu kamala ne? Ko kuma laisa minna baya daga cikinmu mu musulmai wanda suke jiran shafa'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ko kuma laisa minna baya daga cikin kamilallun muminai ne? Ko kuma laisa minna an nesantar da shi daga umma ta khairiyya? Kalima ce ta gargaɗi kuma ta zo daga bakin limamin tunatarwa da gargaɗi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To abun duba ne kuma mutum ya gargadu da wannan, ya riki wannan domin ya jara manhajinsa, Domin kada ya sai nesanta ya samu kuma kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallama. Tunda kaji ya ce laisa minna, to ka biɗi kusanci da shi bisa me? Bisa jinkai da tausayin ƙanana. Kada ka ce wannan nawa ne, suna da rabo daga jinkai, suna da rabo daga tausayi daga gare ni, wancan kuma ba nawa ba ne. Ai wanda kake cewa ba naka ba ne, ai sun nasabta ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewansu ana nasabta su ga al'ummansa. Saboda haka ka biɗi ko kuma ka dubi darajansu bisa kasancewa mabiya ne nasa. Sannan kuma wa ya'rif sharafa kabirina, kuma ka san mutunci da kuma girmama wanda suka manyanta. Wannan yana daga cikin tafiya da kuma kira irin na manzo sallallahu alaihi wasallama. A wata riwaya ta Abi Dawuda ya ce haƙƙa kabirina, wato baya daga cikinmu wanda bai san haƙƙi na babba a cikinmu ba. To dole ne ka darajanta, dole ne ka mutunta, dole ne ka ba da kima da ya dace ga duk wanda ya wuce ka shekaru. Wallahu almusta'an. Wa an Maimun bin Abi Shabib rahimahullah anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun فأعطته كسرة، ومر بها رجل عليه ثياب وهيئة فأقعدته فأكل، فقيل لها في ذلك فقالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنزلوا الناس منازلهم. رواه أبو داود، لكن قال ميمون: لم يدرك عائشة. A nan Maimun, wanda yake tabi'i ne, bai halarci Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda ba, yana ba da labarin abin da ya wakana, kuma haka malamai suke, duk abin da yake tacecce ne suna ba da labarinsa, maqtu'i yake ko mursali ko mene ma dai, a taƙaice suna ba da labarin abin da ya zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, domin an yarda da su ko ba su zo da sanadinsa ba, an san dai su ahlul khairi ne kuma masu isar da alheri ne. Shine a nan yake ba da labarin Sayyidatuna Aisha, duk da shi bai halarce ta ba, bai karɓa daga gare ta ba. Yake cewa fa'atat anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun. Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, wani maroki ya wuce ta daga gare ta. Fa'atatu kisratan, sai ta bashi yanka, wato karaya na gurasa. Na'am, mabukaci ya zo wucewa daga gare ta, sai ta bashi yanka na khubus. Yanka na khubus, su khubus nasu kana iya samun sa busasshe, shi yasa masu sharhi suka ce wato karaya, ɗan abu da aka karya daga gurasa, wato irin busasshen gurasa da suke amfani da shi. Kana iya ba da misalinsa kamar dai shi dai gurasa dai sananne ne. To a taƙaice a nan, wa marra biha rajulun alaihi siyabun wa hayya fa aqadatu, sai kuma wani daban ya zo ya wuce, zai wuce, sai ya zo daga gare ta zai wuce, sai aka aje shi, aka karɓi bakoncin shi, aka cire masa abinci mai kyau ya ci, sai kuma ya yi gaba. Bayan ya tafi, sai mutane da suke tare da ita suka ce, mene ya faru aka bambanta tsakanin wannan da wancan? Wannan ya zo da hai'a mai kyau, hai'a ne na mutum ne wanda daga kagansa ka san mutum ne mai shi, mutum ne mai daraja cikin mutanensa, mutum ne mai kima. Wancan kuma maroƙi ne ya zo. To a nan sai ta ce da su, ai daga cikin tarbiyya da muka samu wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama, anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane a matsayinsu, ku aje mutane a matsayinsu, ku aje mutane a darajansu, kowaye ku aje shi bisa kimansa. Ina fata an gane. To kaga shi wancan ba kaskanta shi aka yi ba, shi maroƙi ne, abin da yake buƙata bai wuce ya kawo ba, abin da zai kashe mishi menene, zai kashe mishi wato yunwan shi ne, ko kuma abin da yake buƙata ɗan abu kaɗan ne. Shi kuma wannan ya zo mutum ne mai daraja. Kaga mutum mai daraja dole a masa karɓa irin da yake ya dace da shi, karɓa irin na kimansa, ko ba haka ba? To kaga idan aka masa karɓa wanda bata dace da shi ba, Kaga kamar an buɗe kofan shaidani ne ya masa waswasi cikin zuciyansa, ya zo amma ba ba sa kimansa ba. Kuma wannan yana nuna fiqihun Sayyidatuna Aisha. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna a darajanta mutumin da yake da girma, mutumin da yake da kima, a ba sa kimansa. Akwai gazuwa da aka je ko kuma yaƙi da aka je da aka zo da wata sayyida wanda an asare su, ko ba haka ba? An zo da su, da aka asare su, akwai wani da zai aure ta daga cikin sahabbai, amma a ƙarshe an ce masa a barta saboda ita sayyida ne a cikin kaum nasu, ko ba haka ba? Saboda haka wani ya zo ya aure ta a nan kuma shi kuma mukaminsa a ƙasa, to kamar an nuna ƙasƙanci ne gare su. A ƙarshe aka ba da shawarar ta kasance a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda me yasa? Idan su mutane mabiyansu sun ganta a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, haka kaɗai ma da'awa ne zai sa su sunkuyar da kai su zo su karɓi wannan addini. Kuma haka ya faru, sun sunkuyar da kai sun zo sun karɓi wannan addini. An aje ta a manzila nata da ya dace da ita, ita ce jagora a lokacin a garinsu. A zo kuma a ƙwace, a zo wato a yaƙe su, bayan an yaƙe su kuma a zo da ita, kuma a aurar da ita ma wanda su a tunaninsu suna gani level nashi a ƙasa yake. Kaga za su yi tunanin cewa an musu halin wanda ya fi ƙarfi ne, ko ba haka ba? Amma da aka zo suka gane, aka nuna musu cewa gidan manzo Allah aka kai ta, kaga an karrama su ne, an ɗaukaka su ne, an kai su aljannan su ne. Allah ya sa mu dace. وقد ذكره مسلم في أول صحيحه تعليقا فقال: وذكر عن عائشة رضي الله عنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم. وذكره الحاكم أبو عبد الله في كتابه معرفة علوم الحديث وقال: هو حديث صحيح. مسلم ما يا رويتوش معلقا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن له، فأذن له عمر رضي الله عنه. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به. فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. Wannan mun karanta shi a baya, amma za mu yi shi a gurguje. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa, yana cewa qadima Uyayna bin Husayn. Wannan Uyayna bin Husayn yana daga cikin Arab, kuma suna daga cikin wanda suka yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarshe an asara shi, an zo da shi a zaman firzina na yaƙi, kuma ya kara komawa musulunci. Wata rana a zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya zo ya soka a wajen ibni akhihi, wajen ɗan ɗan uwansa Al-Hur bin Qais sunan shi. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu, ya kasance daga cikin mutanen da Sayyidina Umar bin Al-Khattab yana kusato da su, yana kusantar da su zuwa majalisinsa. Wa kana al-qurra'u ashab majlisi Umar wa mushawaratihi. Sai ya ba da dalilin da yasa Sayyidina Umar yana saka shi, yana kusantar da shi cikin majalisinsa. Yace Sayyidina Umar ya kasance mai kusantar da makaranta Alkur'ani, masanan Alkur'ani zuwa majalisinsa, kamar yadda muka karanta a baya, ana kusantar da Sayyidina Abdullahi Ibnu Abbas cikin majalisinsa, yana sa shi cikin masu shawara duk da kasancewa shekarunsa ƙarami ne. Har sahabbai sun yi magana, daga cikinsu akwai ana tunanin kamar Sayyidina Abdurrahman bin Auf ma ya yi magana, ya ce me sa kake zuwa da shi alhali shekarunsa kaɗan ne, kuma mu ma muna da yara sa'anninsa? Sai Sayyidina Umar ya bar su dai a yadda take, ya ce da su kun san dai yadda yake, daga jinin gidan manzo yake.
Ya ce kahulan kanu au shubbanan. Sayyidina Umar yana kusantar da makaranta Alkur'ani, masana Alkur'ani, zuwa majalisinsa ya saka su, ko kuma zuwa majalisin shawararsa. Kuhulan suke, wanda sun manyanta, dattijai suke, ko kuma sun tsufa, ko kuma shubbanan, ko kuma wanda suke samari. Qala Uyayna libni akhihi, sai Uyaynan nan dai ya ce wa ɗan ɗan uwansa, ya ce yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, laka wajhun inda hadal amir, kana da matsayi, kana da daraja, kana da abun faɗa a wajensa, kai mai faɗa a jini a gurinsa, wato a wajen wannan jagoran. Wa yake nufi? Sai da Umar bin Al-Khattab. Fasta'zin li alaihi, ka nema mun izini ni ma na shiga, ina so in shiga wajensa. Fasta'zana lahu, sai ya ba sa izini. Fa'adina lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce ba komi, ya shigo, ya zo ya shiga cikin majalisi, ya iso ni. Falamma dakhala, da ya shiga, qala hi, yana shiga kawai sai ya kawo kalima ta tsoritarwa, kamar wanda zai iya tsoritar da Sayyidina Umar ne, irin kayi wa kanka kiyamar laili, kai hattara dai, irin dai magana dai na tsoritarwa, kamar shi jarumi ne wanda zai iya da Sayyidina Umar, kamar ya manta da kanshi ne ina ga. Sai ya ce fa wallahi ma tu'tina aljazla, sai ya ce ai kai idan an tashi rabo ma baka ba mu abu mai tsoka, baka ba mu abu mai kauri, wato baka ba mu abu mai kima. Wala tahkum fina bil adl, kuma ka kasance baka yi da adalci, baka hukunta mu, baka mana hukunci da adalci. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar yayi fushi da haka, ya ɓata rai akan jin haka. Dan me sa? Dan shi ya san cewa yayi adalci. An rawaito ma cewa Sayyidina Umar bin Al-Khattab a lokacin da akwai daga cikin karamunsa, ƙasa ta girgiza, sai ya buge ta, ya ce mata istaqirri ko kuma i'dili alam adil fiki. An ce tun daga lokacin bata yi ƙara girgizan ba. Wato ya buge ta da hannunsa, ya ce mata ki daidaita, shin ban yi adalci a doronki ba ne? Ku karanta kissansa da Nil na Misra. Nil na Misra ana jefa ya mace da ranta ne kan ta gudana. A lokacinsa kuwa Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya tura ma wannan kogin nan leta akan cewa in tana gudana ne da izinin Allah, to ta sani cewa Allah ne mai gudanar da ita, ta gudana. In kuma da wani izini daban take yi, to sai a yi ta gani. Tun daga lokacin ruwan Misra bai taɓa yin wannan abin da yake yi da ake amfani da camfi wajen tafiyar da shi ba. To karamomi da yake da alaka da Sayyidina Umar da yawa yake. Sai ya ci gaba ya ce hatta hamma an yuqiya bihi. Da jin haka Sayyidina Umar ya bata rai, har ya so ya hukunta shi, ya so ya masa uquba. Fa qala lahu al-hurr, sai wanda ya zo da shi dan dan uwan sannan ya ce wa Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, ya kai wato sarkin musulmai ko kuma jagora ga mu'minai, inna Allah ta'ala qala li nabiyyi, Allah ya ce wa manzonsa, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riki afwa lokacin da aka maka ba daidai ba, lokacin da aka maka abin da bai da daɗi, lokacin da aka shiga haƙƙinka, ka riki afwa. Wa amur bil urfi, kuma ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi umarni da nagarta. Wa a'rid anil jahilina, ka kawar da kanka daga jahilai kan duk wani wauta da za su yi. To sai Sayyidina Umar sai ya ce masa wa hadha min aljahilina, kuma babu makawa, babu shakka cewa wannan daga jahilai yake. Wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alayhi. Yace wallahi, ya rantse, waye kenan? Sayyidina Abdullah ibn Abbas yace Sayyidina Umar bai ƙetare wannan ayan ba tun lokacin da aka karanta masa. Ana karanta masa sai ya soko. Sai ya ce wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, kuma shi Sayyidina Umar ya kasance mai tsayawa inda littafin Allah ta tsaya ko kuma ta tsayar. Mujarradin tsayarwa daga littafin Allah ta yi kira zuwa hakan, zai tsaya, zai dakata. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito haka. To abinda yake mahallu shahid namu a nan shine Sayyidina Umar yana kaddama makaranta Alkur'ani, su ne abokan shawaran shi, su ne mutan majalisinsa, Shekarunsu kaɗan yake ko da yawa yake, bi ma'ana suna samun girman nan ko da shekarunsu kaɗan yake, ɗaukaka da darajan Alkur'ani tana ɗaga su akan waninsu, sai ya haɗa su da manya cikin majalisi. Kuma daga cikin abin da za mu fahimta shine ba a mugun sarki sai mugun bafade. Kuma ana so a koda yaushe ka ga in kana zanne da babba, ka kasance mai isar da alheri, mai toshe ƙofofin da ba a so a buɗe su. Kaga a nan da ya yi magana na jahilci, ɗan uwan sannan ba wai kare sa yake ba, amma yana kare mutunci da daraja na Sayyidina Umar ne. Saboda wannan bai kai a maida mishi martani ba, bai kai a hukunta shi ba. Sai ya zo masa da ayan Allah, tafiyan dai tafiya ne irin na manzon Allah, saboda haka mu yi tafiya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana duk lokacin da kake tare da babba, kana amfani da lafuza masu ma'ana wajen kawo masa sira da kuma irin tafiya da ake so, irin tafiya na manzo sallallahu alaihi wasallama, tunatarwa ba umarni ba. To za ka ga zai so zama da kai kuma zai so tafiya da kai. Wa an Abi Sa'id Samura bin Jundub radiyallahu anhu qala: لقد كنت في عهد رسول الله على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما، فكنت أحفظ عنه، فما يمنعني من القول إلا أن ها هنا رجالا هم أسن مني. متفق عليه. Wannan hadisin har ila yau yana nuna girma da darajan wanda ya fi ka shekaru, ko kuma sanin darajan wanda ya fi ka shekaru. A nan Abi Sa'id Samura bin Jundub yana ba da labarin cewa na kasance a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama ƙarami. Fa kuntu ahfazu anhu, ina ɗauka daga gare sa, ina haddace abin da ya zo daga gare sa, bi mana ina fahimta kuma ina karɓa kuma ina hadda daga abin da ya zo daga gare sa. Fama yamna'uni min alqawli illa anna ha huna rijalan hum asannu minni. Amma lokacin da aka kasance ana ya zance, duk da ina cikinsu ne, ba a jin na bakina, saboda wanda suke tare da ni ko kuma wanda nake cikinsu dukkaninsu manya ne, sun fi ni shekaru. Saboda haka ni sai dai in ji daga gare su, ba na buɗe bakina na ce ƙala. Muttafaqun alaihi. Wato a nan yana nuna cewa darajan, sanin darajan wanda yake sama da kai a shekaru, wanda ya fi ka girma. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ma akrama shabun shaykhan li sinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun gharibun. Anan Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani saurayi da zai girmama wani tsofo domin manyantansa, domin girmansa, illa qadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, face Allah ya kaddara masa wanda zai karrama sa a cikin shekarunsa a yayin da ya tsufa. Rawahu Tirmizi, at-Tirmizi ne ya rawaito. Ka girmama yayanka saboda ya fi ka shekaru, saboda ya fi ka girma, kai ma na baya da kai za su girmama ka saboda ka fi su shekaru, Allah zai kaddara maka hakan. Ka girmama mahaifanka saboda su mahaifanka ne, Allah ya aje su a samanka, kai ma idan ka haifa za a girmama ka, kuma yaranka za su girmama ka, kuma Allah zai kaddara musu hakan. Haka zalika duk wanda ka bashi girmansa saboda girmansa, kai ma Allah zai kaddara maka a wanda za su baka girmanka saboda girmanka a lokacinka. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.